Turƙashi ana wata ga fita, hukuncin kisa ne. Bola Ahmed Tinubu ya shiga uku, shugaban ƙasar Najeriya ya bijirewa umarnin shugaban ƙasar Rasha Putin tare da umarnin shugaban ƙasar Koriya Kim Jong-un tare da shi da Christopher Musa, shugaban sojojin ƙasar Najeriya akan wato dai yaƙi ya juyin mulki a Najeriya sun shiga uku. Cikin wato dai tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari ya tsure. Masu saurare, barkanmu da warhaka, kuma sannan mara barkanmu sake jimurin kasancewa da mu a wani sabon shirin namu a cikin labaran namu na daddare. Fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Masu saurare, al'amari yau ɗin dai a cikin labaran namu mun zo muku da labarai ne sai hai guda uku. General Christopher Musa, shugaban sojan ƙasar Najeriya, Bola Tinubu, Kim Jong-un, Rasha Putin. Masu saurare, idan kun bi mu sannu a hankali har ƙarshen wannan bidiyon namu, za ku ji ta da mu sakamakon bijirewa umarnin ƙasar Rasha da kuma Koriya, hukuncin da ake yankewa. Tarƙashi, Bola Tinubu ya tsuliyar dodo, shugaban ƙasar Najeriya. Masu saurare, a halin yanzu kun sani cewa al'umma da dama a Najeriya burinsu shine nan kawai a juyin mulki, wato dai sojojin ƙasar Najeriya. Amma sai dai har yanzu sojojin ƙasar Najeriya sun ƙi su amsa kiran wato dai Bola Ahmed Tinubu, amsa kiran sojoji, wato dai sojoji sun biyo Tinubu a ci dukiya a shoshole, a ji daɗi, a sha giya, a ci kare, a ci naman biri, a more, a sha koken, a sha wiwi, a sha sigari. Allah kyauta. Masu saurare, al'amarin fa yana nan yana ta ƙara ta'azzarewa, amma sai dai masu saurare an fara kamo kan zaren. Yayin da yanzu masu saurare mutane sun koma yin addu'a da alƙunutu, musamman ma a jihar Kano. Domin tabbas masu saurare an gano cewa wannan ce fa hanya kaɗai, simple and easy, wadda fa za a bi ta domin ga an cewa fa an tsira ga lafiya ga kuma dai tsira ga dukiyoyi da kuma dai rayukan al'ummar ƙasar Najeriya, wanda Bola Ahmed Tinubu yake musu mulkin kama karya. Har ta kai da kawo sun fara ɗaga tutocin Rasha, wadda ake wato dai alamun wannan dace dai tsokana ce ake wa Bola Ahmed Tinubu, yayin da wato dai misali gayan naku wato dai Tinubu ya tsorata, ya firgita, ya kai ya sa ya taro taron gaggawa domin a zo a tsaida abin yanan. Masu duka duka wannan ma kawo ƙarshen labaran namu na dare, sai mu tara cikin labaran namu na safiya. Masu saurare, muna ma fatan cewa fa kuna jin daɗin labaran namu daki daki da muke kawo muku a kowane lokaci. Mahuta lafiya. Sai jikon da Allah mai kowa mai komai. Mahuta lafiya.